A mazhabin mu na Ahlus Sunna, gyara ba a yin sa a fili, don ba wanda zai karɓi gyara a fili. Kowa zai ga aka masa gyara a fili an wulaƙanta shi, sai dai a je gabansa. To kuma su tsoro suke, in sun je gaban nasa ba sa iya faɗa. Zai iya faɗa kan mumbari ku kabbara, amma in gwamna ce zo, abin nan da ka maimaita a mumbari, gani ga ka maimaita mu. Ta ce, "Your Excellency, Allah ya ƙara ma daraja, Allah ya taimake ka." Ce, "Me ka faɗa a mumbari? Gaya mu abin da ka faɗa a mumbari, tunda ni kake so ka gaya wa, kuma ka je ka faɗa kan mumbari. Gani, zo ka gaya mun, zauna a nan, duk abin da kake so gaya mun." To shine asali Ahlus Sunna jarumai ne. Kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ba indal minbar ba, inda sultan ba, inda miziya ba. Ahlus Sunna sun ce ka ai nasiha ga shugabanni akan mumbari, ka ai nasiha ga shugabanni a gidan rediyo. In dai abu ya safi shugaba, to tafi ka je ka same shi. In kai jarumi ne, in ka isa, je ka ce shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, da har da gani sai kai sai Allah, ka ji tsoron. Kakka tambayi mota, kakka tambayi gida, kakka in ka gama ma nasiha aka ce, to akrama kallah, ga dan wannan kuɗi wata cawa, alhamdulillah. Ai ba a haɗa nasiha da kuɗi a bashi. Abin da ya kani kawai in gaya ma gaskiya, saboda nauyi ne Allah ya ɗora maka, Allah kuma ya taimake ka. A yi addu'a a tashi. To goban ka ce za ka zo, ba zai yadda ka zo ba.